Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 25. Tunda asuba Maryama ta fahimci halin da Kaisa ke ciki. Ko in je in buga wasu Abba ne? Kaisa ta yi nishi ta ce, "Ki bari kawai, na sha antacid zai lafa min." Abinci take buƙata ba magani ba, amma ta rasa ƙarfin cin abincin. Komai ne ya dawo mata. She was a fool da ta yarda da soyayyar Nura, ta amince da daɗaɗɗen kalamansa. She was a fool da ta kasa gane cewa ita kaɗai ce a soyayyar Nura, baya nan. Ita kaɗai ke yawan kiran shi, ita kaɗai ke yi masa alkhairi, ita kaɗai ke lissafin yadda rayuwar aurensu zai kasance. So take ya faɗa mata gaskiyar, dama da niyyar yaudara ya zo ko kuma yana son ta kawai daga baya ne ya daina jin son ta. Dama ana daina jin so da wuri ne? Ba abin da ke caza mata kai irin rashin gamsasshiyar bayani daga gunsa, saboda yana so ya rufe mata ido daga asalin yaudararsa, sai ya ce mata iyayensa ne suka fasa saboda aƙidar baba. Ta jawo wayarta ta scrolling zuwa nambar Nura, amma ta kasa danna nambar. "Lafiya kike kuka?" Maryama ta tambaye ta. "Dan Allah ki haɗo min ko tea ne, yunwa nake ji. Jiya da dare ba ƙin cin abinci kika yi ba? Ki jira zuwa 6 sai na sauka ƙasa, yanzu kan bacci zan yi." Maryama ta naɗe sallaya ta zo ta kwanta. Idon Ƙayyisa har wani duhu-duhu take gani, ta danne ƙirjinta da yake mata zafi. Ganin za ta iya halaka kanta a banza ta miƙe da ƙyar. A shekarun tsananin talaucin su ta samu ulcer, tunda wani lokaci idan ta fita aiki sai can yamma wajen Magrib take dawowa. Kuɗin abinci da oganta ke bata sai ta ɓoye ta ƙi siyan abinci ko ta sayi buns guda ɗaya ta ci. A lokacin kuɗin exam take tarawa saboda ta rage wa baba wani abu. A makaranta ma rayuwar sauƙi ta ɗaura wa kanta, idan ta karya ta fita shikenan, bata cin komai har sai ta dawo. Sai da Allah ya tashi kafaɗar bookstore ɗinsu tukunna lamura suka daidaita musu, amma kafin nan ulcer ya riga ya mata mugun kamu. Wani lokaci idan ya tashi mata kamar za ta mutu, ciwon baya, ciwon ƙafa, ciwon ƙirji, haɗe da ciwon ciki, duk ba abin da bata fama da shi. Allurai, magunguna har da na gargajiya, haka ka dinga treatment har Allah ya sa abin ya lafa. Shi sa ma yanzu bata wasa da cin abincinta. Azumi kuma shekara biyun nan ne ta iya yin su cikakku idan ka cire na hutun period. Akwai shekarar da ko azumi ɗaya bata iya yi ba saboda da ta ɗauka ulcer ke riƙe ta. Alhamdulillahi dai yanzu tana iya yin azumi idan ta sha magani. Hannun Ƙayyisa har rawa yake lokacin da take buɗe ƙofa. Ko taku biyu bata yi ba ta tsuguna tana riƙe ciki. Tana tsugune a wajen aka dafa ta. "Ke lafiyar ki? What's wrong with you?" Idonta a rufe bata iya ganin waye a kanta ba, amma dai ba Khalifa ba ne. Ɗaukanta aka yi aka yi cikin ɗaki da ita, sai da aka kwantar da ita ta ji Maryama na faɗin, "Ya Salim, me ya same ta? Stay with her, bari in ɗauki ɗin mota." Duk wani abin da ya biyo baya sama sama Ƙayyisa take ji, har muryan Abba tana ji, sai sannan ake mata. Kamar ma dai ko Khalifa ne ko Salim ne, bata san waye ɗauke ta ya kai ta cikin mota ba. "Na warke fa." "Zaki ce kin warke ai yanzu da kika samu bakin magana. Wai me ma ya kai ki yin azumin Laraba?" Ƙaryan azumi ta yi a matsayin dalilin da ya hana ta cin abinci jiya. Ta yi murmushi kawai. Ba za su gane ba, ba ulcer kaɗai ya saka ta yanayin da ta shiga yau da safe ba. Karfe kusan 1 na rana aka sallame ta bayan ta sha allurai da ruwan drip. Khalifa da ya Salim ne suka mai da ita gida. Abba ya zo amma ya tafi kafin a sallame ta. Suna isa gida Khalifa ya kawo mata abinci har ɗaki. Ya sa ta a gaba wai sai ta cinye duka. Kamar wata yarinya, wai idan bata ci ba ɗure zai mata. Haka ta ci da yawa ganin idonsa, don bai matsa ba sai da ya tabbatar ta ci da kyau. Bayan tafiyarsa ta samu ta yi alwala ta yi sallar azahar ta kwanta kan gado, sai a lokacin ta tuna da wayarta. Baba ya kira, Zaidu ma ya kira ta, sai kuma miss call biyu daga nambar Nura, ta ji wani dip a zuciyarta. Baba ta fara kira suka gaisa, ya tambaye ta lafiya, ta ce masa ta je CDS ne bata ga kiran da wuri ba, sai kuma ta kira Zaidu. "Baki da lafiya?" Abin da ya faɗa kenan jin yanayin muryanta. "Lafiya ta kalau." "Sai ki gaya wa wanda bai san ki ba ai. Ki daidai na saka abu a rai." "Shege, ya aka yi kasa muna saka abu a raina? Na san ki ai. Kila tunanin shegin nan kike ko kuma kin gan shi a Abuja." "Zaidu, just take care of yourself, kin ji? Bye, bari shiga fili, muna da ball yau." Yana kashe wayar ta saki dogon numfashi. Zaidu kaɗai ta gaya wa abin da Nura ya faɗa. Ta ma nuna masa text ɗin da ya turo. Zaidu ya dinga ɗura ashar yana faɗin ɗariƙar da ya ce yanzu suka fara yi a gidan, kuma idan Allah ya yarda sai Ƙayyisa ta auri wanda ya fi shi komai. Ita da Zaidun duka sun yarda ba wai don mahaifinta ɗan ɗariƙa ba ne ya sa Nura ya janye auren su. Ai ya san da hakan tun farko farko. Kuma ba yadda za a yi ya rufe wa iyayensa komai tunda maganar aure ake, musamman tunda nashi iyayen 'yan izala ne kamar yadda ya faɗa.
Zai da har addu'a ya masa akan aikin da yake a Abuja ma Allah ya hana shi farin ciki a cikinsa. Kaisa ta kwaɓe shi akan ya daina mummunan addu'a. Abu da zuciya, kasa bacci ta yi har sai da ta rubuta wa Nura text tana faɗa masa cewa ya yi haƙuri, ta missing call ɗinsa. Har za ta tura ta kwaɓi kanta da yin hakan. Ta canja text ɗin zuwa "Na ga miss call, waye?" Ta tura text ɗin a hankali tana jiran reply har bacci ya ɗauke ta. Nura, Tahir ya kira lokacin da Nuran ya shigo ofis ɗinsa. Ranka shi daɗe, godiya nake. Komai na tafiya daidai ko? Ba matsala ranka shi daɗe. Ga takardun da kake buƙata. Tahir ya karɓi takardun yana duba su. Duk wani shiri da Ashraf yake masa a can IT branch ɗinsu ya sani. Shi yasa ma ya kira Nura ya tambayi mafita, tunda lokacin da Nura ke aiki a wancan branch ɗin ya san me yake faruwa. Wannan yasa ma yana zama CEO, kamar yadda ya masa alkawari, ya masa promotion, ya dawo da shi aiki a nan headquarters na Wali Group. Thank you, zaka iya fita. Bayan fitan Nura, Tahir ya yi murmushi. Ta tabbata Ashraf wawa ne, in dai ya tafi da wannan tafiyar, nan ba da jimawa ba burinsa zai cika, zai yi fatali da Ashraf ya nesanta shi da Wali Group. Idan ya gama da shi ma komawa America zai ya koma harkar waƙa, tunda dama waƙar ce abin da yake tun farko kafin ubansa ya je America da kansa ya dawo da shi gida da alkawarin zai bashi Wali Group. Mata ne lagon Ashraf. Wannan ne ya bashi damar ɗana masa Chidera, ko shi Chidera ba ƙaramin birkita shi take ba, ta cika mace ta duk inda ake son mace, gashi ta iya aiki, ƙwararriyar karuwa ce. Yarinyar miliyoyi take kashewa jikinta, ko shape ɗinta sai da ta je ƙasar waje aka mata aiki ta samu zama model ɗin da take yanzu. Chidera ce dalilin samun wannan kujerar da yake kai yanzu, dan da Ashraf bai yi sakacin sake mata kuɗaɗen kamfani ba, da ubansa bai dakatar da shi daga matsayinsa ba. Daga wajen Mr. Kamal ya ji labarin binciken da Ashraf yake a kansa, da ke idan an binciko gaskiyar shi ma Mr. Kamal ɗin za ta shafe shi, shi yasa ya yi saurin kiran Nura ya faɗa masa. Shi kuma Nuran ya same shi ya faɗa masa, saboda da umarninsa ake diverting kuɗaɗen sabbin computers da kuma ayyukan bogi da aka ce an yi a wajen kuma ba a yi ba. Ya yi mamaki da aka ce masa Ashraf na bincike a kansa, bai ɗauka Ashraf zai yi hankali har haka ba. Shi da farko ma ya ɗauka Ashraf shi zai yi da hukuncin mahaifinsa ya koma ƙasar waje. Tunaninsa yana so ya burge Dad ne saboda a maida shi matsayinsa idan ya gama serving 6 months suspension da aka bashi. Tahir ya ce hmm a ransa, Allah ya kiyaye, ya zo ya ɗanɗani daɗin kujerar nan ya ajiye, bayan wata 6 duk inda za a je a dawo kujerar nan ta dawo mallakinsa kenan. Kiran Zulfa ya katse masa tunani, ya yi tsaki ya ɗau wayar. Darling, kayan miya ya ƙare, don Allah ka siyo idan za ka dawo ko kuma ka aiko. Sai yanzu za ki gaya min babu kayan miya? Baki yi girki ba har yanzu? Akwai sauran miya a fridge, na san ba za ka ci wannan ba. Allah mantawa ne ban duba ba sai yanzu da na tashi yin girki. Me hana ki fita ki siyo da kanki? Haba Tahir, ka manta har yanzu mota tana wajen gyara? Darling, na ci mota fa, ka dawo mu yi magana ba serious, na ci sabuwar mota. Na ji, ya kashe kiran. Yau Juma'a ma babu Kaisa a kujerarta. Ashraf ya wuce nasa ofis yana tunanin me ya hana ta zuwa. Jiya an ce masa ranar CDS ɗinta kenan, sun tafi secretariat. Shi lokacin da ya bautar ƙasa duk wannan shirmen baya yi, wani lokaci ko kaki baya sawa yake zuwa yi monthly clearance ɗinsa. Regina ya kira ta masa aikin da ya kamata Kaisa ta masa. Tana yi tana faɗin wai ya maida ta sakatariyarsa, in ya so Kaisa ta koma can ofis ɗinsu. Ya basar da ita ya ci gaba da aikinsa. Ƙarshe da ta gama masa aikin ta kawo, sai ta fara bankara masa ƙirji tana shafa jikinta. Idonsa suka firfito for seconds har ya ji zuciyarsa tana kwaɗaita masa ita, sai kuma ya tuna alƙawarin da ya ɗauka wa kansa. Har ya gama aikinsa a nan ba zai nemi ma'aikaciya ba, ba zai sake ɓata kansa a wajen Dad ba. Tsawa ya daka wa Regina ya ce ta ajiye takardun ta fice masa daga ofis. Shi yasa ya zaɓi Peanut ta zama sakatariyarsa, babu ruwansa da shiga wani temptation, ba abin da take da shi da zai ja hankalinsa. Shi fa ganin Kaisa yake kamar wata ƙanwarsa, shi yasa baya gajiya da tsokanar ta. Peanut kamar little sis ɗinsa ce, matsayin da ya bata kenan. Ya ɗan yi dariya da ya tuna yadda take da baki idan ya ce mata Peanut. Ɗaukan wayarsa ya yi, sai ya tuna ba shi da ma nambar ta. Gandar ɗauko fayil ɗinta ya duba ya ji, ya kira Khalifa don ya turo masa nambar ta. Kai ɗan iska, turo min nambar Peanut. Peanut na shago ko na gona? Zan ci uban ka, turo min nambar cousin ɗinka. Ba zan turo ba. Khalifa zan. Khalifa ya kashe wayar. Ashraf ya ja tsaki, yaron nan ya rena ni. Ko Salim bai rena ni haka ba. Ya sake jan wata tsakin, ya je ya ɗauko fayil ɗinta, ya kwafi nambar ya saving da Peanut da emoji na dariya. Yana zama a kujera ya danna mata kira, ringing ɗaya, biyu, uku aka ɗauka. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.